Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Na kuwa fatan alkhairi. Ina so in yi wannan short bidiyon ne domin na ba da wani signal. Signal ɗin da zan bayar, wannan token ɗin mai suna USDVC, unstable coin kenan, gashi nan unstable coins. Ga ticker ɗin shi shine USDVC. Wannan token ɗin a holding dai, a holding yayi yana da na farko, in kun lura a jiya, tun shekaran jiya na kawo mana shi. Bayan 3 months ago mun yi trading da shi, mun daga 3 million ya je 700 million, ya je 70 million market cap, wanda a kwanan nan kuma ya ƙara dawowa har 5 million. Sanda ya dawo a shekaran jiya ina ta cewa al'umma, take profit, take profit, be smart, be smart, su siye shi, wanda mutane ba su ji ba. To yau gashi daga 5 million ɗin nan, yau ku kalle shi sanda ya taɓo menene, 7 million. In ka shiga 5 million muna cikin alheri. To abin da nake so in nuna mana, token ɗin nan duk wani abu da ake so a shi za ku ga da cewa token ɗin nan ya samu. Bari ya buɗe. Bari kawai tunda network ɗin ya bi, bari mu shiga ta cikin on chain kawai sai mu yi abin da rami. Zan ajiye mana da wannan tunamin sunan shi, contract address ɗin token ɗin. Idan ka je ka duba ka gani za ka siya. Don ni bana cewa mutum 100% ina da sure akan token, saboda token ba 100% ba ne. Amma dai abu ne wanda ya riga da ya nuna kanshi mai kyau, mai kyau ne. Amma dai kullum zan ce ma do your own research. Ga first holder ɗin shi, shi yana da riƙe da menene, 7.89. Amma wannan kar ka wani damu, ka gane, kar ka damu da wannan ma. Token ne na gaya muku mai mugun kyau. Fund karan kansu ma suna riƙe da wannan. To zan ajiye mana link ɗin shi don saboda yanzu muka ce za mu yi asalin on-chain analysis ɗin shi zai ɓata mana lokaci. Amma zan ajiye mana link ɗin shi a description.